A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'dahu wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3, muna muku barka da zuwa wannan shiri na kai tsaye wanda muke tattaunawa akan harkokin lafiya, wanda yau ma mun samu uzurin mu zo mu tattauna, sannan a buɗe layi mutane su yi tambayoyi, sannan kuma mu ƙara fayyace waɗansu bayanai. To insha Allahu yau ina so in mana wani tsokaci ne akan wata matsala wadda duk wanda yake rashin lafiya ko ma me yake damunsa ya je waɗansu asibitoci sai a ce yana typhoid da malaria. To ni ina ganin watakila kowanne ciwo a yanda duk wani likita ake mishi horo yana da yanayin lokaci, sannan kuma yana da yanayin waɗansu al'adu haka, da yanayin kuma irin wanda ciwo aka fi samu a wannan guri. Mu da muke wannan ɓangare na duniya ana kiran mu tropical Africa. Allah ya sa akwai zazzaɓi kala-kala wanda ake yi, wanda zazzaɓin da ya fi damun mutane sosai shine zazzaɓi na cizon sauro, wanda shi kuma zazzaɓi na cizon sauro tsananinsa, yaro an haife shi jikinsa ba shi da wata garkuwa, zai ta samun matsalar zazzaɓin nan har ya kai shekara 5. Wato hikimar shine jikin mutum yadda Allah ya halitta shi, duk lokacin da ya ci karo da wani ƙwayan cuta ko wani abu baƙo, yana da ɗabi'antuwa kamar yadda mutane suke a da, wanda idan ana zaune a ƙauye kowa ya san kowa. Idan baƙo ya zo, to kai mai gidan da baƙo ya sauka a gidanka sai ka ɗauki baƙo ka kai shi gurin mai gari, na yi baƙo wane wane gashi kwana kaza zai a guri na da sauransu. Hikimar idan abu ya faru an san akwai baƙo a gidan wane, baƙon abu ya faru a gari, shi baƙon ne ya kamata a fara tuhuma me ya faru. To jikin mutum shi ma idan wani ƙwayan cuta ya shiga, akwai waɗansu halittu wanda suke farga da shi, sannan su zaburar da jiki ya zamana cewa idan abun nan ba watakila marar mai fa'ida ba ne, to za a yi ƙoƙarin kau da shi ko kuma a kare jiki daga shi. So ƙwayoyin cuta misali kamar zazzaɓi na cizon sauro in ya shiga jikin mutum, garkuwar yaƙi da waɗannan baƙin abubuwa a jiki takan yi kaifi. Shi yasa yara in suna ƙanana zazzaɓi yana ba su wahala, su zo jikin ya yi zafi su ta suma, waɗansu har da irin jijjiga ɗin nan. Amma in yaro ya kai shekara 5 a dai irin yanayi na ƙasarmu, to da wuya ka ga ya samu zazzaɓi ya sa shi yana jijjiga, sai dai idan an samu wani matsala kuma ko wani akasi. Dalili shine a shekaru 5 na farko yaro yana zaburar da garkuwar jikinsa ya zama na cewa zazzaɓin malaria dai da aka sani, wanda in sauro ce mutum ke kawowa, ba zai firgita jikinsa ba. Inda za a ɗauko wani wanda bai tashi a ƙasar mu irin ta Afirka ba, misali daga watakila ƙasashen Turai inda ba masu da sauro, ya zo a nan a ce misali yana da shekara 30 ko 40, yanda waɗannan ƙananan yara 'yan shekara 1, 2, 3 suke zazzaɓin cizon sauro, shi ma haka zai yi. Zai in ya cije shi zai samu zazzaɓin nan, zai jijjiga yanda yara suke yi, saboda lokacin ya fara gamuwa da shi. Saboda haka jikinsa bai yi tanadin garkuwa da za ta kare shi daga waɗannan matsaloli na zazzaɓin cizon sauro ba. To wannan fa'idan wannan abin da yasa na faɗa shine akwai zamanin da mutum zai kai idan yana watakila waje irin namu, ya zama na zazzaɓin cizon sauro ba zai firgitar da jikinsa ba. Za ka yi zazzaɓi, za a sha magani. Kuma shi kowane irin ciwo muke yi, a in dai banda misali irin su ko kansa ko wani abu wanda shi ma suna da nasu kariyar da Allah ya tsara a jikin ɗan adam, wanda inda a ce ba dan da tsarin ba da wanda su riƙa samun matsala ta kansa din suna da yawan gaske. To kowane ciwo ne, misali mura ko zazzaɓin cizon sauran, ko ba a sha masa magani ba, idan aka yi sa'a to zai yi ne ya ci kamar an kunna wuta haka a yayi, zai ci ya cinye sai jiki ya warke. Misali da zan ba da, misali idan aka tuna a da kamun a zo yanzu yadda ake masallatai, misali a sa kafet da AC, dan yanzu da wuya ka shiga masallaci ka ga dan kutun tofar da majina. Amma mutum yana tari Ina ganin kwamitin masallaci za su ce to za a yi sallah daga waje. Amma a da duk masallacin da ka shiga, kowane lungu da saƙo a ciki akwai ɗan kuttu, an sa buntu. Wanda ba san buntu ba shine bawon shinkafa in aka casa ta, saboda in an yi tari a kaki a zuba a ciki. So idan aka zo aka zauna misali ana tahiya, za ka ji wani tsoho ya yi tari can gefen can, wani yaro ya yi tari a can, har a gama sallamewa tari ake lungu-lungu a cikin masallacin. To ai waɗannan duka inda ana tari to ba lafiya. Amma kuma zuwa wani zamani, sati ɗaya, kwana 5, kowa sai ya warke, sai kuma wani sabon group kuma su fara. To ashe shi ciwo yana da zangon da zai a jikin mutum, sai dai dole a yi masa haƙuri ne. Misali shine, misali mutum yanzu a ce zai tafiya daga Kano zuwa Lagos, sai ga zamana cewa shi mota zai hau zai je Lagos. Wani ya ce shi zai hau babur, ana zuwa Lagos a babur. Wani kuma ya ce jirgin sama zai hau. Wanda ya hau jirgin sama cikin awa 1 ya je Lagos. Mai mota in ya tashi da asuba, da magariba sun shiga Lagos. Mai keke ko babur watakila ya kwana 2, amma dai ƙarshe kowa ya je Lagos. To abin da shi maganin likita yake wa ciwo a jiki shine ya hanzarta sakamako. Kamar yadda jirgin sama zai ɗauke ka ziyi awa 1 kai ka, to maganin likita idan ana misali zazzaɓi ko mura, to da an sha magani zai yi saurin kai ka inda za ka je, sauƙi zai samu da sauri. Amma idan ma ba a sha maganin ba, akwai cututtukan da da kansu za su gama ci su cinye sai su warke. Shi ya likita da ba kwanaki yake karawa ba. In Allah ya sa mutum yana da tsawon kwana, ciwo zai ce cinye. To amma akan so a takaita wahala, shine fa'idan shan magani. To wannan shine ɗin takaitaccen bayani akan ita malaria. To kuma kamar yadda nake magana faɗa, shine ciwon da ya fi yawa a yanda muke yanzu. So duk wani zazzaɓi da farko da abin da za a fara tunani shine malaria. To ina mishkila take? Sai a ce wai da malaria da typhoid. Menene malaria da typhoid? A koyarwar da ake wa likita, kowanne irin likita ne, babu wani ciwo da za a kira shi malaria da typhoid, babu. Ko dai mutum yana zazzaɓin malaria ko mutum yana zazzaɓin typhoid. Na muku bayani cewa zazzaɓin malaria daga cizon sauro ake samunsa, wanda kuma aka sha masa magani aka dace ba zai wuce kwana 3, kwana 5 zai warke. To shi kuma typhoid fa, shi malaria a ɗauki jini a gwada blood films, wanda suke gwaji sun sani, sai a ce an ga malaria watakila. To kuma wani hanzari ba gudu ba, dan an ɗauki jinin mutum an duba an ga babu ƙwayoyin cutar malaria, ba wai yana nufin cewa ba zai iya zazzaɓin malaria ba. Saboda akwai ƙwayoyin cutar da suke sa malaria wanda za su iya shiga jikin mutum sai su shekara ma, sukan shiga wani phase ana ce mishi dormant phase. To idan ya shiga wani yanayi na takura, misali zan ba da wanda kowa zai fahimta, shine mutum yana zaman sa lafiya lau bai da matsala, sai aka zo aka ce a zo a tafi Maka. Kowa ya san yadda yanayin tafiya Maka yake. Watakila za a zo ana ta saurari rediyo, ana jira a ji an kira 'yan unguwa kaza. Wani sai kwana 3 rediyo ba ta mutuwa, ana tana kunna kar a kirawo ɗan garin su shi bai tafi ba. Wannan takura ne, shiga matsatsi ne. Sannan idan aka zo misali aka je camp, a ce za a gwada jini, za a gwada wannan, za a auna kaya, za a yi immigration, za a yi wane ne, bincike bincike ne. Saboda haka bacci ba zai samu ba. A zo a ƙarshe a zo a shiga jirgi, in ma ya zo da wuri, ko a ta jiran jirgi a airport, jirgi dai ya samu ya zo daga baya a shiga, duk an galabaita. Ana shiga jirgi a tafi. To wannan tsananin da mutum ya shiga yana iya sa garkuwar jikinsa ta ɗan yi sako-sako. To in yana da wani ƙwayoyin cutar malaria a jininsa wanda bai kawo mishi ciwo ba, wato jiki ya control ɗinsa, to wannan tsananin da ya shiga sai zazzaɓi kuma ya fito. Sau da yawa za a ga mutum ya yi tafiya daga nan ya je wani gari ko Saudiya ko Jidda, ana sauka sai zazzaɓi ya rufe shi. Wanda kuma ya bar gida nan lafiya lau ba zazzaɓi, to can kuma babu sauro, ta ina zazzaɓi ya zo? To wannan shine bayanin da nake cewa zai iya yiwuwa mutum yana ɗauke da ƙwayan cutar malaria ɗin, amma bata kawo masa ciwo ba, sai da ya shiga wani tsanani ko shiga wani yanayi sai malaria ta fito. Shi typhoid ciwo ne wanda ƙwayan cuta nau'in bacteria suke kawowa.
Kuma shi bature yana cewa, ko kuma a likitance ana cewa typhoid ana cin abinci ne da ƙwayoyin cutar, misali fecal oral. Sannan wanda suke ɗauke da ƙwayoyin cutar typhoid takan yi tasiri har ta fita a bayan gidansu. Saboda haka in aka ce a likitance fecal oral, wato daga bayan gida abu ya zo ya shiga baki, shine oral baki, fecal bayan gida, feces. To yanzu mutane kashi suke ci kenan ko ya haka soma? Za a tambaya, ba kashi ake ci ba. Abin da yake faruwa shine yanayin rayuwarmu, yanda ake zuwa bayan gida da sauran bayan gari da sauransu a barkatai, kada zuwa gonakai ko bakin ruwa ko ina ne, mutane kowa ya tsuguna inda ya samu bayan gida zai yi. A lungu da an samu dan lungu ko wani gida ba a gama ba, kowa ya shiga bayan gida zai yi. Wata kwata ce, wani waye bayan gida za a yi a gurin. Idan damuna ta sauko, duk ruwan nan, duk wannan bayan gidan ruwa zai wanke shi, sai tafi da shi kogi ko bingi ko wani abu. Idan ya tafi can, wanda yake da ɗauke da ƙwayan cutar typhoid a jikinsa ya fitar da shi a bayan gidansa. Wannan ƙwayan cutar su dama sukan iya shiga wani yanayi wanda za su daɗe ba su hayayyafa ba. Idan suka shiga tsanani ba sa jikin mutum, sai su zauna a gurin, suna shiga ruwa. To dama duk wanda ya je yadda ga ake sarrafa ruwan sha a water board, kowane water board, za a ga cewa ruwa ne daga kogi ko daga dam, za a shigar da shi waɗansu yanayi na tacewa, a sa ya shiga ta yashi, a tace shi da sauransu, wanda ƙwayan cutar nan za su iya shiga cikin wannan yashin su wuce, su yashin bai tare su ba. A zo a ƙara wani chemical, a sa wani chlorine ya ɗan kakkashe duk waɗansu ƙwayoyin cuta da sauransu. To sai a turo shi cikin gari mutane su sha. To idan akwai ƙwayoyin cutar typhoid a jikin wani, to wannan zai iya sa wani ya sha ko wasu su sha, sai a samu zazzaɓi na typhoid. Sannan kuma idan mutum misali yana ɗauke da ƙwayoyin cutar typhoid, sai ya je bayan gida, ya zo ya tsarki misali, bai wanke hannun shi ƙwarai da gaske ba, ƙwayoyin cutar nan za su iya makalewa a hannunsa, wanda idan ya zo ya taɓa abinci ko kuma ya gaisa da wani ko ya kama ƙofa ya buɗe, wani shi ba zai kama ƙofar ya buɗe, ƙwayoyin cuta zai iya koma hannun wancan. Ya zo ya ci abinci bai wanke hannu ba, sai su shiga dama fecal oral ɗin kenan. To in ya shiga ciki daga tumbi zai ta hayayyafa, ƙwayoyin cuta su hayayyafa, sai su yi sanadiyar zazzaɓi wanda ake kiransa typhoid. To a taƙaice wannan shine yadda ake samun typhoid. To amma akwai wani abu, kamar ina ga akwai. Assalamu alaikum, Malama Zainab.
Wa alaikum.
Malama Zainab, daga ina ake kira?
Daga Kaduna.
To Malama Zainab Kaduna, me tambayar ki?
Yawwa, tambaya na shi ne, daman kuma idan ina dariya haka, ko kuma idan raina ya ɓaci, sai in ji kaina yana ciwo. In dai zan yi dariya da ƙarfi sosai, sai kaina ya hau ciwo, jijiyoyin kaina su hau bugawa. To shi ne ban san ko menene ke kawo min wannan matsalar ba.
Kina da hawan jini ne?
Ba ni da hawan jini.
An duba?
An duba gaskiya, an duba babu.
To kika ce in kika yi dariya ko ranki ya ɓaci ko me ya faru sai ki ciwon kai?
Eh, abin ya kuma idan ina dariya da ƙarfi haka.
To.
In dai na yi dariya sosai farin ciki ya same ni kawai sai jijiyoyin kai na su hau bugawa ta ƙeya ta ko'ina.
Shekarunki nawa?
35.
35. To shikenan, za a yi miki bayani.
Ok, to na gode.
To madalla. Malama Zainab ta ce in ta yi dariya tana jin ciwon kai, especially in ta yi dariyan da ƙarfi. To abubuwa misali dariya, magana ko wani exercise ko motsi, duka motsa jiki ne. To idan ya zama na cewa misali akwai matsala, especially hawan jini, shi yasa nake tambayan ta ko tana da hawan jini, zai iya yiwuwa yanayin kwararar jini cikin ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwan kai, irin waɗannan abubuwan, ko kuma dawowarsa ya dawo zuciya, su dariya ɗin da motsi da sauransu za su iya shafarsa.
So ina ganin shawarar da zan ba Malama Zainab, a je asibiti a bincika, kuma kamar naji ta ce ba takan ji gabanta yana faɗuwa, wanda yana da alaƙa kenan da bugun zuciya da sauransu. To ta je asibiti a binciki lafiyar zuciyarta da hanyoyin jinin da suke zuwa ƙwaƙwalwa. Insha Allah za a samu mafita.
Masha Allah.
Akwai Malam Faruk daga Najeriya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Faruk, barka. Daga ina kake kira a Najeriya?
Dakta, ina daga Minna ne, jihar Niger.
To badalla, to me tambaya?
A tambaya ta ita ce, a me ke kawo mutum ya riƙa yawan ciwon kai a lokuta-lokuta?
To yana bacci sosai shi mutumin yana bacci sosai?
Sannan baya samun wadataccen bacci.
Baya samun bacci.
E, musamman da rana baya samun lokuta na bacci.
Amma da daddare fa yana bacci wadatacce?
Na?
Da daddare fa yana bacci wadatacce ko baya samu?
Yakan yi bacci kamar ƙarfe 10 haka na dare.
Sai ya tashi.
Sai ya tashi da ƙarfe 5 zuwa 5 da ko ƙarfe 4:30 domin gabatar da ibada.
To sannan baccin da yake yi, yana yin bacci mai nauyi ko bacci mara nauyi yake da an motsa ko ya bera ya wuce zai ji shi?
Gaskiya ta yi kawai cikin dare sai kaga kuma mutum ya farka baccin nan.
To shikenan, za a yi maka bayani, malam.
To gaskiya ina murna da zuwan likita, Allah ya taimaka kuma Allah ya samu dace, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Insha Allah za a yi maka bayani. To madalla.
Na gode, salamu alaikum.
To alaikum assalam. Malam Faruk daga Minna ya ce baya samun bacci sosai kuma yana samun ciwon kai. To shi bacci wani abu ne wanda yake kawo natsuwa ta jiki, wanda idan aka yi shi sosai, ko da na minti 10 ne ko na awa ɗaya, in dai an shiga level ɗin bacci ya kai hutu sosai, to jiki zai huta. Shi bacci yana da waɗansu yanayin kamar giyan mota misali da fijo haka mai giya huɗu, yana da level level ɗinsa, akwai ɗaya, biyu, uku, huɗu haka. To farkon bacci daman giya 1 and 2, kamar da yadda yanayin mota take. Idan in bacci ya fara nisa kuma sai a shiga level na uku da na huɗu. To a na uku da na huɗu nan, a nan ne ake samu a huta sosai. Idan mutum bai kai wani level ɗin ba, bayan da za a yi bacci ya wadatar da shi ya gamsar da jiki. Malama Aisha daga Najeriya.
Yawwa, ina yini malam?
A masha Allah, lafiya Allah. Malama Aisha, daga ina ke kira a Najeriya?
Daga Kano.
To a'a, to malama daga Kano, me tambayar ki?
Tambaya ta shine da cewa kaga ina yawan yin ciwon
Ba a jin muryar ki, ki dan ƙara murya.
Nace ina ɗan yawan yin ciwon ciki.
Ciwon
Ciwon ciki.
ciki, to gaba ɗaya cikin ne koko daga wani gefe?
Ina kawai haka kawai ina zaune sai ciki ya turnuƙe min, duk abin da nake sai na tsaya.
Kina gudawa ne?
Ba na gudawa, kawai ciki haka kawai sai ka ji ya turnuƙe ni, ya ɗime gaba ɗaya ciwo, duk abin da nake sai na tsaya. Sai ya tsagaita tukuna.
Kuma sai ya warke da kansa?
Eh, can idan ya ɗauki haka dai ƴan sakwanni haka ko mintuna kamar ɗaya, sai kuma ya tafi. To bai bi ma ba zan ƙara yi ba, kamar sai bayan kwana 2 haka sai in ƙara yi.
Za a yi miki bayani.
Kenan, na gode dakta.
To madalla. To masha Allah, bari a gurguje karasa bayanin Malam Faruk. Bacci stage na uku da na huɗu ne ake hutawa. Shi yasa ko a addini aka kasa bacci, malamai suka kasa bacci da mai karya alwala da mara karya alwala. Wanda yake ko ya yi tsawo idan bai nauyi ba alwala ba ta karye ba, shine wanda aka yi bayanin cewa in ana wuri dicar biyu ya ƙwace ya faɗi, mutum zai tashi ya ɗauka, ko kuma ya aka yi motsi zai ji, kamar yadda na tambayi shi Malam Faruk. To wannan baccin jiki baya huta, ji bai gamsuwa da wannan baccin. Amma idan mai bacci mai nauyi ne wanda ko mai aka yi bai ji ba, to ko da ɗan gajere aka yi to zai karya alwala. To shi ma wannan baccin shi yake sa jiki ya huta a samu natsuwa. Saboda haka idan ba a samun bacci sosai dole za a samu ciwon kai. So Malam Faruk, ya kamata a je a bincika a ga dalilin da yasa baka samun bacci. In aka gyara baccin ciwon kan zai tafi insha Allah. Malama Aisha daga Kano ta ce tana ciwon ciki zai kulle ta, bata gudawa, idan yayi sai ya tafi, bayan kwana ɗaya biyu sai ya dawo. To abin da yake ka irin wannan ciwon ciki din da sanadiyar shi daga hanji ne. Hanjin mutum bututu ne wanda abinci yake tafiya daga tumbi ya tafi ya tafi tsawon shi. Mun yi maganin tumbi yakan yi amin hanji kamar dai na dabba aka yanka, Yana da tsawo sosai, zai iya watakila kaiwa daga bangon ɗaki zuwa ɗaya bangon ɗakin, ko ma ya zagaye ɗakin saboda tsawonsa. To idan abinci, tunda kamar bututu ne, yanda abinci ke motsi a cikinsa shine yana ɗan matsawa, yana turawa gaba, abinci yana yin gaba, wanda Allah ya san dalilin da ya sa da kuma yanayin yadda yake haka ɗin, haka Allah ya kaddara shi. To idan ya zama akwai wani abu da ya toshe ko suna da yawa, dan ɗaya daga cikinsu misali shine mutum na da tsutsan ciki, sukan hayayyafa sai su dunkule su zama kamar wani ɗan bol haka, ɗan dunkule sai su tare bututun hanjin. To idan ya zamana akwai irin wannan toshewan, hanji in ya zo zai zo da ƙarfi saboda yana ƙoƙarin ya buɗe wannan toshewan. To in ya tashi zuwa wannan zai zo da ciwon ciki mai tsanani. To idan ya zamana cewa ya samu nasara, an ɗan samu hanyar da abinci zai wuce, to sai ya lafa ya daina wannan yunƙurawar. Saboda haka dole akwai dai abin da yake toshe hanji, ko kuma akwai waɗansu halittu wanda su ma suna da ɗan bututu a cikinsu. Ɗaya a ciki shine hanyar da fitsari ke zuwa daga ƙoda ya gangaro ya shiga cikin fitsara, fitsari ya taru. Shi ma idan ya samu irin wannan toshewar bututun zai iya ba da wannan ciwon cikin mai tsanani. So ina ganin ita Malama Aisha, ƙoƙarin da za a yi a samu likita, a je a samu likita a masa bayani, kamar yadda nake ta cewa a ƙoƙari a samu likita da ya ƙware wanda zai yi haƙurin sauraron me yake damu mara lafiya, sannan ya fahimta, sannan sai a bincika a ga menene. Idan ya zama na cewa misali akwai abin da yake toshe hanji ne, akwai wanda sai an yi operation, akwai wanda magani za a ba da. Idan ma na hanyar fitsarin ne, shi ma akwai wanda sai an yi operation, akwai wanda magani za a ba da. Saboda haka a ƙoƙari a je a ga likita. Idan aka samu likita ya haƙuri ya saurara, sannan ita ma Malama Aisha ta yi haƙuri, kamar yadda nake ta gaya mutane, shi sunan patient da aka bature yake mara lafiya sunansa patient. Aka duba ma'anan patient a dictionary, haƙuri shine patience. Saboda haka mutum ba shi da lafiya tilas ya yi haƙuri. Malamai suka ce da likita da malami dole a yi haƙuri da su. Idan mutum bai yi haƙuri da likita ba, to zai tafi da ciwonsa. In kuma bai haƙuri da malami ba, sai ya haƙura da tafi da jahilcinsa. So haƙuri za a yi, a ƙoƙari a samu likita da ya ƙware wanda watakila zai ba da lokaci ya saurari menene, insha Allah za a samu mafita. To wannan kenan. A bayanin da nake tun farko kamun mu samu masu kira shine na typhoid. Shi typhoid, ƙwayoyin cutar typhoid da muke magana, kamar yadda na ɗauko bayani, idan mutum ya ci karo da su misali sun shiga jikinsa, to akwai abubuwa da suke faruwa. A sannan akwai wani hanya da ake samun shi na uku wanda watakila ya kamata in faɗa kamun in ci gaba da bayani. A yawancin mu nan muna cin kayan lambu haka, misali karas, su kabeji, su yan ganyayyaki haka. To ina ganin inda za mu ƙoƙari mu samu lokaci mu je inda ake shuka su a lambu, za mu ga ruwa ne ake ɗibowa daga ko rafi haka ko wanda yake wucewa ake kwara musu. Kuma ɗabi'anmu ita ce duk inda muka matsu sai mu tsuguna mu biya buƙata. To ruwa yakan kwaso waɗannan ya taho da su. To wani lokacin za a yi ban ruwan kayan lambu da irin wannan ruwan da yake a gurɓace da bayan gida. To ƙwayoyin cutar da suke cikin bayan gidan da aka fidda su na typhoid za su iya makalewa a jikin wannan kayan lambun, su jira har lokacin da za su samu inda za ko su shiga bakin wani ko dai ya aka yi dai samu sai su hayayyafa a gurin. To wannan hanya ce ita ma da ake samun matsala ta wannan samun karo da ƙwayar cutar typhoid. To idan mutum ya zo ci karo da ƙwayar cutar typhoid, yaya jikinsa yake watakila mu'amala da ita? Ta hanya huɗu ne. Hanya ta farko, akwai mai kiran waya, Kaulat ko? Hello, salamu alaikum.
Tambaya.
Salamu alaikum. Hello, Kaulat.
Ina ji.
Yawwa, daga ina ake kira? Ki dan daga murya, ba ma ji sosai.
Daga Bauchi.
To Malama Kaulat daga Bauchi, menene tambayar ki?
Tambaya na shine idan mutum ya tashi daga bacci sai ya ga idonsa ya kukumbura, ga ciwon kai, ga kuma bayi samun bacci.
Shekarun mutumin nawa? Shi mutumin shekarar shi nawa? Malama Kaulat.
Malama Kaulat, layin ki ba ya fitowa, kamar an samu matsala. Sai ki ƙara gwadawa, insha Allah ki lalubo, wataƙila za ki samu, sai a ƙarasa bayani. Na dai ji cewa in mutum ya tashi daga bacci idon shi ya kumbura, amma ina buƙatar bayani daga wajenki saboda in fuskanci menene don yi bayani. Saboda haka zan ci gaba da bayanin typhoid. Idan ƙwayoyin cutar typhoid suka shiga jikin ɗan adam, mu'amalar da suke da shi ta hanya huɗu ne. Na farko, ko dai jiki ya ci galaba akan ƙwayoyin cutar typhoid wanda... Hello, assalamu alaikum. Hello?
Na kira kai tsaye da ake Lafiya Jari.
Salamu alaikum, wace ce?
Fatima ne daga Yobe.
Fatima daga Yobe, to barka da zuwa.
Eh, na kira kan shirin Lafiya Jari ne.
Shi ne a yau, me tambaye ki?
Ina fama daga bugun zuciya ne in ke tambayan malam.
Daga da bugun zuciya?
Eh.
Ai kowane ɗan adam zuciyar shi tana bugawa. Naki?
Eh, bugun ƙirji ne da bugun zuciya.
Ok, naki kina jin sa yana bugawa, kina kallon shi kuma yana motsi?
Eh.
To shekarun ki nawa?
Shekara na 20.
To amma tun yaushe ya fara?
Gaskiya na shekara da shi.
Kina shekara
Ina zuwa ana bin maganin ulcer.
Kina shekara 19 ne ya fara ko kina shekara nawa? To shikenan, a gurguje zan iya bada bayanin wannan, amma dai ban fahimci gaba ɗaya abin da take nufi ba. Na farko, bugun zuciya, bai kamata mutum ya ga zuciyarsa ko ƙirjinsa na motsi ba saboda bugu, ko bai kamata ma mutum ya ji ma zuciyar shi na bugawa ba. Idan mutum ya ji bugawa zuciyar shi tana yi, to akwai matsala. Sannan idan ya kalli ƙirjinsa gefen hagu ya ga tana motsawa tana, to shi ma wannan akwai problem, akwai matsala. Zai iya yiwuwa ko zuciyar da tana da damuwa, saboda ita zuciya yar jaka ce, famfo ne haka yake da ramuka guda huɗu. Kowane rami yana da ɗan labulansa da yake rufe shi tsakanin wannan zuwa wancan, gefen hagu, gefen dama, akwai na sama da ƙasa, akwai ɗan labule ko kuma ƙofa zan ce ƙyaure wanda yake buɗewa jini ya wuce zai rufe. Saboda haka idan ya zama na cewa akwai matsala ko da ƙyauren ko da labulan, zai iya sa zuciya ta riƙa bugawa. Idan ya zama kuma akwai hawan jini, zai iya sa zuciya ta riƙa bugawa. Zai shekarar ta 20, zai iya yiwuwa idan an yi mata aure misali ko ta haihu, hawan jini zai iya zuwa. Sannan kuma abin da ya fi common shine maybe tana watakila 'yan shekara 9, 10, 11 misali zuwa 12 ta sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Zulaihat Ahmad daga Najeriya.
Zulauhat. To daga wani ɓangaren, daga ɓangaren Najeriya ina?
Katsina.
To me ya tambayan ki?
Dokta, likita, ni ne tambaya ta da cikin ciki na sai in dinga jin zafi har zuwa wurin awarzu.
To tun yaushe ya fara miki?
Ina jin shi dai tuntuni, amma dai jiya dai na kwana da shi har yau.
Kin ci abinci kafin ki kwanta jiya?
A'a.
To kina jin kirjinki yana bugawa kamar?
Eh, kirjina yana bugawa.
Kina da hawan jini?
Sai dan jiyan haka dai kin.
Kina da hawan jini?
A'a, ba na dai taɓa zuwa can da daɗewa aka taɓa ce man ya hau.
Shekarunki nawa?
42.
Haihuwa nawa?
3.
Kina da 'yan uwa masu hawan jini?
A'a.
Ma iyayenki ba hawan jini, sai yan uwa yayye mata da ƙanne duk ba mai hawan jini?
A'a, mahaifiyarmu ta taɓa yin shi. Ita ma.
To mamanki ta taɓa yi ko?
Eh.
To shikenan, a gurguje za a baki amsa insha Allah. Hawan jini ana gadonsa ne, kuma tunda mahaifiyarki ta taɓa yin hawan jini, zai iya yiwuwa ki samu hawan jini. Sannan ke kina mace, duk sanda mace ta samu ciki, hawan jini yana iya bujurowa sanadiyar ciki da kuma ga gado dama already an yi na hawan jini din. To sannan shi hawan jini kansa ya iya sa ƙirji ya riƙa ciwo har wajen awazu, ina ga ƙashin ƙirji kenan ake ribs da turanci, shine awaza ko ƙashin ƙirji. To zai iya yiwuwa zafin nan da kike ji ne yana da alaka da hawan jini. Ke ma an taɓa ce miki kina da hawan jini, Idan hawan jini an tabbatar da shi a lokacin da suka ce kira da shi, ba tafiya yake yi ba. Saboda haka sun faɗa miki gaskiya ne. Saboda haka yanzu ki ƙoƙari ki koma asibiti a bincika, saboda shi hawan jini idan aka bar shi zai iya zuwa ya kawo waɗansu matsaloli, ya sa zuciya ta gagara aiki, ya lalata ƙoda, ya lalata ƙwaƙwalwa, a samu shan inna. Saboda haka ina ga tunda an taɓa ce mai kina da shi, ki je asibiti a bincika, saboda bai tafi ba, yana nan. Kuma yawancin mutane suna ɗauke da hawan jini baya ba da wata alama, haka nan kawai sai an samu matsala. In ke ga an samu damuwa da shi ko an ce ga matsala, to an samu complication ake kiransa, wato an samu matsala da hawan jini kenan. So ina ganin watakila akwai dai matsala ta hawan jini in tare da ke, wanda sai kin je kin samu likita, watakila zai bincika ya gaya miki me ake ciki insha Allah. To wannan kenan. Ina bayanin ita Fatima daga Yobe, ina bayanin cewa in an yi mata aure watakila ta yau kamar wannan da muka gama na Zulaya daga Katsina, zai iya yiwuwa jini ta ya hau in tana da yan uwa masu hawan jini yake bata wannan matsalan. Ko kuma akwai ciwon da akan yi shi yawanci ana teenagers, misali daga shekara 8 zuwa 12, zazzaɓi ne ko kuraje a jiki, sai ya zamana cewa zuciyar ta samu damuwa ko a murfin da yake rufe tsakanin ramin sama da ƙasa na dama da hagu, valves kenan ake ce musu, samu damuwa. To idan ya zo shi ciwo yake yin sanadi, sai sanadin wani ciwo da ce mishi rheumatic heart disease, wanda idan ya riga ya faru shi wannan shine za ku ji ana cewa sai an tafi India, watakila kuma an je wani guri. A Najeriya ma yanzu ana aikin sai an canza wannan murfin ko labule din, wanda shi ma in aka canza za a sa wani daga waje saboda wancan baya aiki. To wannan yana iya sanadiyar zuciyar ta riƙa buga mata, ta riƙa mata ciwo. To yana ganin duk dai waɗannan bayanan a yi ƙoƙari a je asibiti a bincika, insha Allah za a samu maslaha. So akwai wanda yake kan layi, Mahmud Aliyu ko? Salamu alaikum.
Eh.
To Mahmud Aliyu, daga ina ake kira?
Hello. Na?
Daga wanne gari?
Da garin Kano.
To menene tambayar Malam Mahmud?
Wala ulcer ce wai tana hukumar.
Menene ulcer? Ya take maka kai ulcer ya ta me kake ji a jikinka?
Na?
Me kake ji a jikinka aka ce maka ulcer ne? Na'am?
Kirji ne da baya.
A'a, ai ka je asibiti da aka ce ulcer yake damun ka ko? Wanne complain kai ma likitoci suka ce ulcer?
Eh. Kirji ne da baya.
Kirji da baya me ya same su? Malam Mahmud, wanda yake gaya maka shi ya magana mana muji, wani ne yake gaya maka ya magana muji directly.
Eh.
Kana ji ko?
Bana ji.
Yawwa, wanda yake faɗa maka shi zai kira ya faɗa, tunda ba ina jin ba kai kake ciwon ba. Yawwa, ina ganin zai fi fa'ida wanda yake ciwon shi ya kira, saboda tambayoyin da za a yi bayan da za a yi wani a gaya ma wani ya faɗa, shi ya kamata ya faɗa saboda a fahimci menene yake faruwa. Amma dai bayan da zan yi akan wannan shine ciwo in aka ce a ƙasar Hausa misali ulcer, asthma, typhoid ko kuma basir, kowane ɗan adam yana da irin nasa. Saboda haka bayan da za a yi su zama iri ɗaya, kowa abin da yake ji a jikinsa shi kamata faɗa. Mu kuma a likitance ba mamaki ma ciwo daban-daban daban ne, kowa nashi daban ne. Malama Zainab, ke ne kika dawo?
Eh, ni ce da dawo.
To Malama Zainab daga Kaduna ko?
Katsina.
Da to wata ce daban, ɗazu Zainab ɗin Kaduna ce. To me ya tambaye ki Malama Zainab?
Hello?
Hello Zainab,
Ina ji.
menene tambaye ki?
Tambaya ta. Ciwon ciki na period.
To
Ta
shekaran ki nawa?
shekara ta 21.
Ok, to wannan matsala ce wadda mata da yawa suna samu, wanda kuma duk sanda zaki period zai miki ciwo. So zaki je ki samu likitan gyne wanda suka kware wajen cututtuka na mata da haihuwa, su ne za su baki shawaran da ta dace.
Eh.
Ba ɓangare na ba ne kuma ba na son karambani.
So ba zan iya cewa ba, amma dai yana da alaƙa da fitar jinin da yake fitowa, saboda mahaifan takan yunkura ta turo shi ne. To wannan yunkurawa da turowan shi ne yake miki zafi. Amma ki je ki samu likitan ɓangaren mata, gynae doctor, su za su yi miki bayani, su baki shawarar me ya kamata a yi.
Eh.
Na'am.
To, na gode.
To badalla. Ok, so ɗazu na ɗauko bayani akan yadda yanayin ƙwayar cutar typhoid takan yi mu'amala da jikin ɗan adam. Na farko, kashi huɗu na ce. Na farko, jikin ɗan adam zai iya control ɗinta, tunda misali abu ne wanda ya zo daga waje kuma baƙo ne. Kamar misali a ce akwai ɓarawo ne misali, ko mai sata, ko masu ɗauke-ɗauke, amma sun shiga unguwa ba a san su ba. To idan aka zo aka samu matsala, za a iya control ɗinsu, wanda suka shiga gidansu, ko in an kama su a yi maganin abin wanda ko makota ba su sani ba. To haka typhoid shi ma zai iya shiga jikin mutum, jikin mutum ya control ɗin shi, ya fi ƙarfin su gaba ɗaya, ba abin da ya faru, komai babu a jikin shi, amma kuma ƙwayan cuta sun shiga jikinsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, za a ɗan samu yamutsi, jiki zai yi ba daɗi, zai ji ɗan ciwon ba daɗi a ciki haka, ya ɗan kulle, wataƙila ya ɗan je toilet sau ɗaya, ya ɗan yi bayan gida taraf taraf haka, shikenan kuma ya wuce. Na biyu kenan. Na uku shine wanda zai galabaitar da mutum, ya yi amai, ciwon ciki, sai ya kwanta, zazzaɓi, amma shi ma ya warke in ya sha magani. Na uku kenan. Sai na huɗu, wanda shine ƙarshe, ya shiga, ƙwayan cuta sun shiga hanji har sun ɓula hanji, sai an tafi an yi tiyata kamun a gyara wurin. To wannan shine nau'ika na idan mu'amala ta zo da ƙwayan cutar typhoid. To idan kowanne ne akwai wanda take kallon Aisha ko? Salamu alaikum. Salamu alaikum Aisha. Layin Aisha ya katse. Wannan nau'i guda huɗu na mu'amalar ɗan jikin ɗan adam da typhoid, kowanne ya faru, jiki zai fitar da garkuwa wanda za su yi yaƙi da shi, wanda ake kiransu antibodies, wanda ko da ta kwana gobe idan suka ƙara zuwa, wannan antibodies ɗin kamar sojojin watakila masu gadi kenan, su za su yi maganin abun. To kaga kowanne ne, kowanne ɗaya, na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu, a cikinsu na uku da na huɗu ne kawai suka yi ciwo da aka je asibiti. Na ɗaya da na biyu ba a je asibiti ba, amma kowannen su zai nuna alaman cewa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dakta, tambaya ta don Allah ita ce.
Maman Alkhairi ce?
Eh, ita ce.
Daga ina?
Ina da yaro.
Mama Alkhairi, daga ina?
Daga Kwanar Ganduje.
To madalla. To menene yake, me complaint din, me matsalan?
Ina da yaro watansa 19.
To.
Idan zai yi kashi sai ya ta kuka, ya ta kuka haka, kashin ya zo a dunkule cikinsa ya ɗaure.
To kun je asibiti?
Shi ne matsalar.
Kun je asibiti?
Eh, mun je.
Sai aka ce muku me ya faru?
Ni dai kawai an ba mu, ana ba mu magani ne haka, to in ya sha wani lokacin sai da sai ya sha sai kashin a lokacin, kuma in zai ƙara yi irin hakan zai yi.
To ina ganin zai fi kyau ku je babban asibiti ne, ku ga babban likitan da yake operation fiɗan yara.
To.
Ko asibitin Malam ko asibitin Murtala, ina ga zai fi ko?
To shi ke
Bangaren tiyata amma na yara, eh, akwai likitocin da zai kware a irin wannan, su za su bincika.
Sannan kuma malamar, tambaya ta biyu.
Na'am? Na'am.
Idan na yi rashin lafiya, ina yawan yin rashin lafiya, sai a ce min jini na yayi ƙasa.
Sai a ce jinin ki yayi ƙasa, wa yake faɗa miki?
Likitoci.
To ki rabu da su. In jinin ya ƙasa, kina jin ciwo ne a jikinki ko ba ciwo?
Ciwon kai yake yi sosai, in ta ciwon kai ba na bacci.
To ai jinin ya ƙasa ba ciwon kai yake sawa ba. Kina ji ko?
To shi ne daman.
A'a, in jini ya ƙasa ba ciwon kai yake sawa ba. Kuma jini ya ƙasa a mace ba matsala ba ne, sai dai idan yana sata tana samun jiri, jiri yake sawa.
Eh.
Har nake yi ai, Dakta, da ciwon kai.
A'a, to ake kina samu.
Na ƙarshe ne kuma da na abin da ya ban mamaki, sai aka ce min wai na sama ya sama, na ƙasa ya ƙasa.
Shi nake ce miki, ke problem ɗinki ba ki je an ba ƙwararrun likita ke gani ba.
Alo?
Ki je ki samu ƙwararrun likitoci su bincika. Ba yanda za a yi ciwon kai da kuma jini ya ƙasa su ba sa zuwa tare.
To.
Yawwa, ba sa zuwa tare. A bincika, ba mamaki kina da hawan jini, ba mamaki kina da wata matsala, ko zazzaɓin malaria da muka yi magana zai iya sa miki ciwon kai. Kuma shi jini in ya tashi hawa, ba wai kowane hawan jini ne yake ciwo ba. Akwai jini da zai hau na tashin hankali ne wannan. Misali, mutum yana zaune kawai ko suna cikin mota, direba sai saki layi ya shiga gona, bata faɗi ba motar, kowa ya gaban shi zai faɗi, so jini zai hau. To wannan ba ciwon hawan jini ba ne. Ko ana zaune a ɗaki kawai sai a ga abun tsoro, maciji ko wani abu ya fito, kowa zai ruga da gudu. To wannan jini zai hau saboda a samu a tsere daga wannan matsalar da ta faru, amma zai sauko. Abin da ake kira hawan jini shine duk sanda aka auna jini a gan shi ya wuce misalin kimar da aka yanke na hawan jini, to shi yanzu a kira shi hawan jini. Amma jini ya ƙasa ana kiransa low BP. Yawanci mutane suna ji labari ne ko a gidan biki ko a wajen hira ko wajen gulma, ai low BP. Low BP ba ciwo ba ne, ba abin da zai sa low BP ya zama ciwo. Low BP idan ya ƙasa, ko dai mutum ya zubar da jini, an yi accident, to shi ne zai shiga shock. In BP ya ƙasa, to dama za a shiga shock, ko kuma ya samu wani ciwo da ake kiransa sepsis wanda asibiti za a yi. Amma mata da yawa jinin mace baya ma hawa, low BP mata suke da shi saboda ku ba ku da matsala. Mata generally ba su da problem. Idan suka samu hawan jini, saboda sanadiyan haihuwa ne, misali daga gado da sauransu. Amma low BP in ba ya kawo matsalar jiri ko mutum yana faɗuwa ba, to shi ba low BP ba ne wannan. Kuma ina ganin ni ban taɓa karanta wani ciwo da ake ce masa low BP ba, babu wannan. Yau ba wani ciwo low BP. So ya kamata a fahimci wannan kuma a daina damfarar ku. Damfara ne kawai ake yi, a ba mutum tsoro saboda kawai a sa shi ta kashe kuɗi. Ni ina ganin wannan ba daidai ba ne. Idan mutum ya zo ga manya-manyan asibitoci nan, mutum ya je ya samu babban likita, ya haƙuri a bincika shi, a gaya mishi menene. In ma low BP ne, akwai sanadiyarsa, kuma sanadin low BP baya dawwama a jikin ɗan adam. Abin da ya kamata mu sani kenan. To bari in ci gaban karasa bayanin da muka fara na typhoid, cewa duk kashi 4 na typhoid, da wanda yake baya sa komai, ba za a ga komai ba, ba ciwo, da wanda yake har a je a yi operation a gyara hanji in ya bule, duk suna fitar da antibodies. Wanda test da ake na typhoid yanzu, wannan antibodies din ake gwadawa, shi ake zuwa a gwada shi ne ana ce masa Widal test. To a ka'idar Widal test, sai an gwada test nan sau biyu. Na farko a gwada a gan shi ya kai maybe watakila 1 in 200. Sai a zo a gwada na biyu, sai a ga ya haura sosai, to shi ne za a ce watakila akwai typhoid. Ko kuma a yi guda ɗaya, sai zama na cewa kuma ga zazzaɓi, ga ciwon ciki, ga gudawa, ga sauransu, to za a iya cewa eh, ba mamaki zai iya yiwa typhoid dai wannan. Saboda shi test ɗin kowa aka yi mishi guda ɗaya, ai ya danganta daga ina yake. Misali, a ce yanzu wannan antibodies ɗin da ake gwada 1 in 200, a ce jami'an tsaro ne misali a birni haka babba haka, sai a je wannan unguwa sai a ga 'yan sanda, su ne jami'an tsaro ai, sai a ga 'yan sanda guda 50 suna patrol, ba wani rigima, amma su suke patrol. Sai a tafi wata unguwa kuma can shiya daban, sai a ga 'yan sanda guda 500, watakila ana tsammanin rigima a gurin ko kuma akwai tashin hankali a gurin, to 'yan sanda guda 50 ba su iya ba, dole sai 500. To sai a ba su, wannan shine normal nasu da mutum 500. Can kuma sai a samu wata unguwa wanda ɗan sanda ɗaya ba kawai za a gani yana yawo shi kadai, saboda ba tashin hankali a gurin. To idan mutum ya san da haka, sai kuma ka zo sai ka ga cewa ka zo unguwar nan mai 'yan sanda 500, sai ka gansu 500 ɗin suna yawo, ai ba tashin hankali ake ba, wannan shine daidai ɗin wannan unguwar. Idan ka je wata unguwar, shi kuma ɗan sanda ɗaya ne, shine daidai ɗinsu. Idan ka je na 50, shine daidai ɗinsu, haka suke, shine zaman lafiyansu wannan. To amma sai ka zo inda ɗan sanda ɗaya yake, ka san ɗaya ne, sai ka dawo bayan kwana 2 sai ka ga mota 'yan sanda guda 5 ko jiya da mota 'yan sanda 10 sun zama 50. Kai ka san akwai tashin hankali. Daga guda ɗaya ya zama 50, To za a iya cewa wannan akwai zazzaɓin typhoid, wato an ci karo da wani ƙwayan cutar typhoid har an samu ƙarin sojoji sun yawa ko 'yan sanda masu kare lafiya. Idan ka je ɓangaren masu mutum 500, 'yan sanda 500, sai ka ga an kawo motoci manya-manya wajen sun kai su 1000 ana fesa tear gas. Shi ma akwai problem. Saboda haka ba zai yiwu a ce an ɗauki test ɗaya, misali ka zagaya kawai sai ka ga patrol ɗin nan, wannan unguwar mutum ɗaya, wannan ba zai yiwu a ce wannan shine typhoid ba. Amma sai a zo a yi mutum test sai a ce ai yayi high 320. To amma da ya yake? Wanda yanayin yadda yake daɗin ya danganta daga ina mutum ya fito, wanne irin exposure ya samu. Exposure shine wato wanne irin mu'amala suka yi da ƙwayoyin cutar nan, wanda daban-daban ne, ya danganta ga abin da mutum yake ci da kuma wataƙila shan ruwan da ya na ko typhoid ko ya gaisa da wani ko wani abu, amma jikinsa ya yi control ɗinsa. Wanda idan guda ɗayan ake so a yi a tsarin aikin likita, ya kamata a ce to shikenan, misali wannan babban gari haka mai suna kaza, an yi bincike a garin nan an ga ana zaman lafiya, typhoid ɗin kowa da aka gwada average ɗin ya zama 1 in 250 ko in 260. To idan aka tashi za a yi gwajin ciwo, sai a yi, sai a gwada da wannan standard ɗin da aka gwada, an san duk garin average kowa kaza ne. Shi kuma wannan bincike ake yi, wani za a ɗauki sample, misali gari sun kai mutum miliyan 10, sai a likitanci ake lissafawa, sai a ɗauki ko mutum 2,000 ko 10,000 ko 5,000, sai a bincika kowa, to sai a yi standard na wannan garin, to shi ake amfani da shi. Amma inda ba a yi wannan ba, ba yanda za a yi test ɗaya a ce mutum yana da typhoid, ba zai yiwu ba kawai. Kuma ni a yan karance-karancen dai da muka yi wanda ba taka kara suka yi suka karya ba, wannan binciken da ake na a duba gari misali kamar Kano ko Kaduna ko wani gari babban gari haka, an fi shekara 30 ma ba a yi ba. Saboda haka ba wata hujja kwakwara da za a ce kawai an yi test ɗin typhoid sau ɗaya a ce mutum yana da ciwon typhoid, ba zai yiwu ba. To wannan shine abin da watakila ya kamata ni ce faɗakar da mutane, saboda ana amfani da typhoid, malaria, sai a rabu da ainihin ciwon da yake damun mutane, a zo a bar jaki a riƙa dukan taiki, wanda kuma shi ciwon da mutum yake yi ci gaba zai riƙa yi har in aka yi rashin sa'a ya wahalar da mutum ko ma rayuwa ta zo ta shiga wani hali. To wannan shine. Sannan bayanin da nake so in yi na watakila ƙarshe, tunda na ga lokaci kamar yana ƙoƙarin ya taho, idan mutum yana rashin lafiya, kai a matsayinka na mara lafiya, yana da mahimmancin gaske kowane likita ka je ka gani ya zaunar da kai ya maka bayani, ka fahimci ciwon naka. Ai ba wani tsafi ake ba ko wani watakila su dabaru, abu ne wanda in aka saukar da shi aka maka bayani za ka fahimta. Saboda akwai cututtuka kamar yadda muke ta faɗa wanda ba wai magani za a zo a sha kawai kwana 5 ko sati ɗaya a ce shikenan ba. Zazzabin cizon sauro misali ko pneumonia, idan aka sha magani kwana 3 kwana 5 zai warke, sai dai kuma an ƙara samun matsala ta haɗuwa da wannan ƙwayoyin cutan. To amma akwai cututtuka misali ciwon suga, akwai ciwo misali ciwon hawan jini, akwai ciwo misali na gwiwa wanda suke ɗan manyanta suke samu ciwukan gwiwa wanda ko ciwon baya wanda ba tafiya za su yi ba. To wannan ana buƙatar shi mara lafiya ya fahimci menene yake damunsa, ya fahimci mahimmancin a riƙa zuwa ana dubawa lokaci zuwa lokaci, ya fahimci mahimmancin cewa yana da kyau a riƙa shan magani akan ƙa'idar da likita ya aje, ya fahimci mahimmancin cewa magungunan da za a sha ɗin nan, in ka sai magani a kemis kaza ko a pharmacy kaza ka ga bai gyara maka ciwon ka ba, to watakila akwai matsala da maganin. Tunda mu mun san yanayin ana samun magungunan na jabu wanda mun san su suna nan. To in ka sai magani a guri bai maka ba, to kalar wannan maganin sai ka canza, ka je wani guri ka samu wani daban, watakila ya karɓi jikinka. To waɗannan suna da mahimmanci ƙwarai da gaske. Sannan fahimtar menene yake damunka, wanne ƙa'ida ne ake bi da ya kamata mutum ya sani. Duk clinic da ake run na hawan jini da sauransu akan yi bayani, nurse nurse sukan tashi su yi bayani, Yadda za a sha magani, kar a haɗa su gaba ɗaya a sha, wanda kowane za a sha sai an ci abinci an ƙoshi za a sha magani, sauransu. Wannan ya kamata duk mu sani. Insha Allah aka yi haka za a ɗan samu maslaha, za a samu mafita. To masu kallon mu, ina ganin a lokaci ya kawo jiki, kuma a nan za mu takaita. Sai in miƙa godiya ga wannan tasha ta Africa TV 3 da take ba mu dama mu yi mu'amala da mutane, a ɗan faɗakar da su, da masu kiran waya su nemi bayani. Shi irin wannan faɗakarwa ta talabijin, bayan da za a mutum ya samu waraka, amma abin da ake so shine ya fahimci menene, saboda fahimtar me yake damun ɗan adam na lafiya yana kawo natsuwa wanda zai ji already ya fara samun sauƙi. To shine fa'idar waɗannan abubuwan da muke yi. Son Allah ya ba mu iko, nan gaba aka samu lokaci za a ƙara dawowa a ci gaba da wannan faɗakar da mutane da ake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.